Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu rayuwa da lafiya, kuma za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Yau za mu tashi kafarar ci da gangan a cikin shaharu Ramadanul Mubarak. Wato idan mutum ya ci abinci da gangan, to yaya yanayin yake dangane da abin da ya shafi kafara? Ita kafara mutane suna mamakinta ko kuma suna yin wasa da ita. Kafin in ci gaba, idan mutum yanzu ya laifi, ai kaga laifi ka yi da azumi da rana, sai ka kutsa cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda tara da muka karanta da gangan, ba da wani dalili na shari'a ba, kawai ka sha ko ka ci ko ka aikata. To idan mutum ya yi waɗannan abubuwa ɗin, an fuskanta ko? To yanzu ya yi laifi. Saboda haka laifin nan kuma ba shi da abin da zai yi Allah Subhanahu wata'ala ya dube shi ya yafe masa sai ta hanyar yin kafara. An fuskanta ai? Saboda haka idan mutum ya saki bai san wa'annan abubuwan ba, ta da yawa mu za ka ga akwai kafara a kanmu, saboda wa'annan abubuwan zai yi wuya mutum ya iya tsallakewa duk gabaki ɗaya. Zai iya mutum ya zama akwai kafara a kansa amma bai sani ba. Zai iya mutum ya yi wani abu wanda a wannan abun idan mutum ya yi zai yi kafara a azuminsa, amma kuma sai ya zama mutum bai abun nan ba. To za mu ci gaba. A nan malam yake cewa idan mai azumi ya kutsa cikin abubuwan da suke ɓata azuminsa da gangan da kuma zaɓi, wato amdan waqtiyaran, da gangan kuma bisa zaɓi, sai ka ci abinci ko ka sha ruwa ko kai wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da muka karanta guda taran nan da gangan bisa kuma zaɓinka, wa min duni uzrin shar'i, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, sai ka aikata waɗannan abubuwan, to yajibu alaihi mudafan ila alqada'i alkafara aidan. To wajibi ne akan mutum ya rama kuma sannan yayi kafara. Daidai ne ya san wajabcin kafaran lokacin da ya sha ko bai sani ba, kawai sai ya yi. Ta yiwu ka yi lokacin da baka sani ba, kai kawai baka ma sani ba, sai daga baya ka ce ai idan mutum yi kaza yi kaza kafara zai. To dole ne ka yi kafara ɗin. Za mu ji guraren, ga su nan za mu fara karanto su, guraren da mutum zai yi kafara. Guri na farko shine inda mai azumi zai yi tsammanin cewa, da mai azumi zai yi tsammanin cewa shi azumin ma anna sawma ghaira wajibun alaihi li uzri ma, wato mutum ne sai ya tsammanin cewa shi fa azumin ma ba wajibi ne a kansa ba saboda wani uzuri, kowanne irin uzuri, sai yake jin cewa shi yanzu tsammani, mu gane zato yake, tsammani yake shi fa yanzu ba ma wajibi ne a kansa azumin ba saboda wani uzuri. An fuskanta ai? Kamar misali mutum ya ce zai tashi da ko wani aiki a gida ko wani abu da ya kama da wannan, sai kawai ya yi tsammanin azumi ba wajibi ne a kansa ba, sai ya zama walihaza lam yasum shahar Ramadan, sai ya zama saboda wannan tsammanin da yake yi bai azumci watan Ramadana ba, bai azumci azumin ba. Sannan daga baya sai ta bayyana cewa wannan azumin wajibi ne a kansa. To a irin wannan gurin sai malam ya ce fa yajibu alaihi alqada'u wal kaffara, wajibi ne yayi ramuwa sannan kuma wajibi ne yayi kaffara. Shine yake cewa mujarradin tsammanin rashin wajabcin azumin Ramadana to baya isar da halaccin kuma barinsa. Tsammani kake yi fa, to wannan tsammanin baya isuwar halaccin barinsa. Yace amma inda mutum zai ci Saboda sababin tsoron cutuwa daga azumin, kuma ya zama a hankalce wannan abin haka yake, don haka fala kaffara alaihi hina idin, walakin yajibul qada alai faqat. Kawai a irin nan gurin wajibi ne yayi ya rama. Idan in sake maimaitawa ne don a fahimci abin sosai a gamsu, shine mutum ne sai yake tsammanin cewar saboda wani uzuri shi ba wajibi ne yayi azumi ba, kawai kuma sai ya je yayi. Ai kaga da mutum sai ya nemi ilimin cewa abu kaza, ina tsammanin abu kaza ya same ni, yaya zan yi azumi ko ba zan yi ba? To amma kawai sai kai tsammanin ga wani uzuri daban, idan mutum yana da wannan uzurin ba zai yi azumi ba, sai ka zama kayi. Daga ƙarshe sai ta bayyana akan cewa wannan uzurin fa baya sa mutum ya zama bai yi azumi ba. To saboda haka kayi kuskure, za ka yi rama kuma za ka yi kafara. Amma inda a ce mutum sababin shan azumin nasa tsoron cutuwa ne kuma a hankalce, to zai rama amma ba zai yi kafara ba. Mas'ala ta gaba yake cewa idan mutum ya kutsa cikin abin da yake wajabta ɓata azumi sakamakon jahilcinsa da hukuncin shari'a, shi kwata-kwata bai san hukuncin shari'a ba. Ya ce misali, kamar idan mutum ya jahilci cewa idan mutum ya nutsar da kansa a cikin ruwa azuminsa ya ɓaci. Kai baka san wannan ba, kai a irin iliminka baka san cewa idan mutum ya nutsar da kansa a cikin ruwa azuminsa ya ɓaci ba, kai kwata-kwata baka san wannan ba. An fuskanta? Walakin okay, sai yake cewa sai kai wannan abun, sai ka nutsar da kanka a cikin ruwa, to ya baɗulu saum, to azumin ya ɓaci, azumin ya ɓaci. Kuma amma mutum a nan gurin zai yi ramuwa amma ba zai kafara ba, ba zai yi kafara ba. Shi ma in sake maimaitawa don a gane, mutum ne bai san cewa shi bai san cewa idan ya yi abu kaza ya karya masa azumi ba. Misali kamar nutsar da kai a cikin ruwa, baka san haka ba, har ga Allah baka sani ba, sai ka nutsar da kanka, to kaga ai azumi ya ɓaci ko? To ba za ka yi kafara ba. Amma inda a ce misali ka zo makaranta an karanta maka cewa idan mutum ya nutsar da kansa a ruwa azuminsa ya karye, sai kuma ka je yanzu ka nutsar da kanka a cikin ruwa, to yanzu abu biyu ne a kanka, za ka rama azumi kuma za ka yi kafara. An gane ai? Sakamakon a ce baka san mene hukuncin shari'a kai ba. Inda ka san hukuncin shari'a, inda baka kawai baka sani ba sai kai, to shine a nan aka yi maka uzuri, ba za ka yi kafara ba. Amma in ka sani kuma kai, to za ka yi kafara. Sannan matsala ta gaba yake cewa idan mutum ya san haramcin wani aiki, wannan abun haramun ne, an gane ko? Ya san cewa wannan abun yinsa haramun ne, walakin la ya'lamu annahu mubtilun lis-sawmi wartikabihi, sai dai bai san cewa wannan abun yana ɓata azumi ba sai ya yi shi. Ya san cewar abu kaza fa gaskiya haram ne, abu kaza kawai haramun ne aikata shi. To amma jahilci na biyu shine amma bai san cewa wannan abun kuma yana ɓata azumi ba. Kamar waye zai iya kawo misali? Kamar misalin wiwi. Kaga ai wiwi haramun ne ita a karan kanta, tunda tana bugarwa haramun ne ko? To amma sai mutum ya je ya kunna hayaƙinsa ya zuƙa, sakamakon yana ganin ba ruwa ya sha ba ko ba abinci ya ci ba, hayaƙi ya zuƙa. Shi a tunaninsa ya san cewar haramun ne a sha, amma dai bai san cewa wannan abun kuma yana karya azumi ba. An gane ko? To a nan gurin meye hukuncin sa? To shine sai Imam ya ce yajibu alaihi mudafan ila alqada'i alkaffara aidan alal ahwadi wujuban. Saboda haka nan wajibi ne a kansa raɓi akan ramuwa, yayi kafara har wala yau a bisa ihtiyadi, wajibi, dole ne sai kayi. Menene ya janyo masa? Shine ya san cewa wannan abun Haram ne, amma abin da bai sani ba dangane da shi, yana karya azumi ko baya karyawa, shi bai san wannan abin yana karya azumi ba. Saboda haka kuma sai ya aikata wannan abun. To saboda haka yanzu wajibi ne mutum sai ya yi rama azumin, kuma sai ya yi kafara. Dole ne sai ya rama, sannan kuma sai ya yi kafara. Shi ma wannan yana da kyau ya zama mutane su kiyaye. Sannan mas'ala ta gaba, Imam yake cewa idan ya zama mutum ya halatta ko ya zama wajibi ya ci abinci saboda wani sababi, saboda wani dalili, yanzu ya halatta ya ci ko kuma yanzu wajibi ne sai ya ci ma saboda wani dalili. Wanne dalili? Kama me? Kama idza kana majburan ala ibdali sawm aw nazala fil ma'i li ajali inqazil ghariq. An gane ko? Yajibu alaihi alqada faqat dunal kaffara. Mala yake cewa idan ya halatta ko ya zama wajibi mutum ya yi ifɗar saboda wani dalili, ya ce kamar idan mutum ya zama shi abin tilastawa ne akan ɓata azuminsa, an tilasta masa sai ya ɓata azuminsa. Kuma a nan an yi mana bayani akan yanayin tilastawar da yake sawa mutum ya karya azumi. Yanzu misali, kamar a yi wa mutum barazanar kisa kuma ya tabbatar kashe shin za a yi, kasha ko in kashe ka ko kuma kaza, ka tabbatar hakan ne zai faru, an fuskanta ko a kanka ko wani abu na dukiya ko iya ko abin nan da shauransu, ka gane, sai ya zama an matsa ka da dole, wato jabar ɗin da baka da ikhtiyari. An gane ai ko? Tilastawar da baka da zaɓi ita ce tilastawar da ake wa mutum ya karya azumi. Tilastawar da baka da zaɓi, kawai dole ka karya. Amma misali, kai ne ka zo, mutum wai zai matsa maka ka karya azumi, ɗan sha mana, a da Allah sha, a haba kai ka sha mana, ba ka sha, ɗan daure sha, a kuma sai ka sha, a ba ai ba tilasta ma, rarrashin ka ba ka yi karya, rarrashin ka akai. Tilastawar da baka da wani zaɓi ita ce take sawa ya zama ka sha ɗin. Baka da wani zaɓi, an tilasta ma irin tilastawar da baka da wani ikhtiyari, baka da wani zaɓi. An fuskanta ai. To amma ba wai tilasta wai matsa mun akai, bayan an zo an ɗan matsa maka, wanda aka tilasta masa irin tilastawar da mutum ba shi da zaɓi ko? Yake cewa ko kuma mutum ya zama ya faɗa ruwa, ya yi ƙundun bala, ya daki ruwa, ya yi nutso. Saboda me? Saboda tsamar da mutumin da ya nutse. Allah ya kiyaye, sai wani yaro ya faɗa ruwa kuma ana azumi, za a ƙyale shi? Kuma ai ka san dai idan mutum ya nutse a ruwa azumin sai me? Ya kuma san in ya nutse ɗin dai azumin ya karye, sai ya nutse, ya nutso, ya je ya ɗauko ɗan, ya ɗauko shi. An gane? To kaga yanzu wannan dalili ne ya sa ya karya azuminsa. Shi wancan matsa masa akai, irin tilastawar da ba shi da zaɓi. Shi kuma wannan ceton rai yayi, ya yi ƙundun bala, ya daki ruwa, ya yi nutso, ya ceto rai. To yanzu su kuma menene hukuncin wannan karya azumin nasu? To shine sai yake cewa yanzu su a kansu shine yajibu alaihi alqada faqat dunal kafara. Mutum zai yi ramuwa ne kawai banda kafara ko? A to ai shine, a to kai ceton rai fa. To an gane ko? Sannan sai abu na gaba, yake cewa idan wani abu ya dawo daga baɗininka, ma'ana idan wani abu ya taso ya dawo bakinka, wani abu daga cikinka, idan kai gyatsa, wani abu daga cikinka sai kai gyatsa sai ya fito ila fammi sa'im, wato zuwa bakin mai azumi. Misali, ai akwai wata gyatsa da akan yi ko? Akwai gyatsar da ake irin ƙwannafi ne ko? Idan mutum ya ko magwas, iyo burau, sai ka tofar.
Amma da ya taso kai wannan gyatsar, sai wannan abun ya zo baki. Da ya zo baki kuma, ai ina ga ƙazanta ce ma ko? Ai ƙazanta ce. To kayi gyatsa ya taho, kayi gyatsa zuwa can kuma sai to shi wannan abun idan mai azumi haka, menene hukuncinsa? Kuma daman ai da azumi ma ana irin wannan abun. Ka sha ruwa ka ƙoshi, gyatsa ko wani abu, sai ka ji ruwan ruwa mai abun nan ya taso ko? To saboda haka idan wannan abun ya taso zuwa bakin mai azumi, malam ya ce la ya juzu lahu, wato bai halatta a gare shi ya haɗiye shi ba, bai halatta ka haɗiye shi ba. Na farko ma dai tukunna bai halatta ka haɗiye ba. Sannan kuma inda mutum zai haɗiye shi da gangan, to zai yi ramuwa kuma zai kafara. Kaga dai ɗan abu ne wanda zaka ga kamar ba laifinka ba ne ko? Kaga shi gyatsa yayi, gyatsa yayi, sai wani abu ya fito a bakinsa, maimakon ya tofar da shi sai ya haɗiye. Yana sani da zaɓinsa kawai sai ya haɗiye shi. Kaga zaka ga kamar ba laifi kai ba ko? To in dai ka haɗiye shi da gangan, to sai ka rama kuma sai ka yi kafara. Shi yasa na ce zaka zai yiwu ka ga akwai kafara a tare da kai, baka san akwai kafara ba. Kuma fa baka sani ba malam, idan ranar lahira akwai kafara a kanka, sai fa Allah subhanahu wata'ala ya tuhume ka. Ko da ka ce ai na istighfari, ai ba istighfari ne maganin wannan abun ba. Cewa aka yi nau'in abu uku ne: ko ka yanta baiwa, ko ka ciyar da miskinai, ko kuma ka yi azumi 60 a jere. Shine kaɗai abin da za ka yi Allah ya dube ka. Ka fuskanta ai. To inda kaɗai istighfari yana isarwa, da sai a ce wanda ya karya azuminsa sai ya ce astaghfirullah. Kaga wani shikenan sai ta karya yana abun nan. Sai matsala ta gaba yake cewa idan mai azumi ya ci abinci bisa dogaro da labarin wanda ya bashi labarin cewa dare ya shiga, shi kuma wannan wanda ya bashi labari ɗin cewa dare ya shiga, ba a la'akari da bayaninsa ba. Misali kamar ƙaramin yaro, sai ka zo za ka sha ruwa, sai yaro ya zo ce an sha ruwa, sai ka ce au an sha, sai ka kama shan ruwa. Ko kuma mutumin da kasancewar baya gani sosai, sai ce ai dare yayi, kawai sai ka kama sha. Da irin waɗannan dalilan shikenan sai ka sha, saboda wane ya ce da kai dare yayi. Daga ƙarshe sai ta bayyana akan cewa daren bai ba. To yanzu menene a kanka? To shine sai malam yake cewa wajaba alaihi alqada wal kaffara ma'an. Wajibi ne kai ka rama kuma kai kafara. Tunda ai ƙaramin yaro, kai dai ka san cewa ƙaramin yaro ba yadda za a iya gaya ma bayani gamsasshe, sai ya ce da kai an sha ruwa, kai kuma ka sha. Ko kuma mutumin da ka tabbatar baya gani, baya gani, sai ya ce da kai an sha ruwa, sai ka sha. To saboda haka kaga a nan kai kanka ka san baka yi aiki da cikakken hankali ba, sai ka sha. Saboda haka yanzu wajibi ne kawai sai ka rama kuma sai ka yi kafara. Shi isa so da yawa abin da ya kamaci mutum, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake faɗa a cikin Nahjul Balaga, wannan maganar ma akwai ta a cikin Akhdari ko, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukmullahi fihi. Bai halatta ka aikata wani aiki ba har sai ka san menene hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Saboda haka duk mai azumi, kamar yadda Allah ya faɗa, wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajri summa atimmu siyama menene ila al-layli. Dole ne ka san alfijir in dai kana azumi. Dole ne ka san alfijir. Akwai alfijir sadiq, akwai alfijir kazib. Sannan kuma dole ne ka san menene ta'arifin dare, menene idan ya faru dare yayi, dole ka san wannan. Shi kenan. To wannan kenan.
To shikenan, sai malam yake cewa idan mai azumi ya kusanci iyali ko mai azumi ta kusanci mai gida, to idan ya kasance dukkaninsu sun yarda sai hakan ta faru, to yajibu ala kulli wahidin minhuma alqada wal kaffara. Wajibi ne akan su kowa da kowa yayi me? Yayi ramuwa da kafara. A wani gurin kuma cewa aka idan ɗaya ne ya tilasta wa ɗaya irin tilastawar da babu ikhtiyari, to wanda ya tilasta ɗin shine zai haɗa kafara yayi duk gaba ɗaya, ta mutum biyu, ta mutum biyu. Sannan yake cewa ita kafara, kamar yadda aka faɗa cewa ɗayan abu uku ne: ko dai mutum ya kasance ya ‘yanta baiwa, idan kana da baiwa to ka ‘yanta, shikenan ka yi kafara, ko kuma mutum ya yi azumin wata 2 a jere, ko kuma mutum ya ciyar da miskinai 60, shine kawai. An fuskanta ai? Ko kuma mutum ya ciyar da miskinai 60. Yake cewa idan mutum ya zama ba shi da bawa, sannan kuma da zai ‘yanta, sannan ko mutum ba shi da damar da zai yi azumi, an fuskanta ko? To shine ɗaya bayan ɗaya. Idan baka da baiwa da zaka ‘yanta, to sai kai me? Sai kai azumi guda biyu, wata 2 a jere. Idan baka da yadda za ka yi, baka da wancan na farkon, sannan ba za ka iya azumi a jere ba, to saboda haka sai ka ciyar da miskinai 60. Abin da ya fi kenan, mutum ya bi abin a yanda ya kamata. To a wannan na kusa da ƙarshe, daga shi ina ganin sai mu ci gaba da abin nan. Yake cewa babu bambanci tsakanin gwargwadon kafara ɗin idan mutum ya yi ifɗar ɗin da abin halak, an gane ko, ko ya yi ifɗar ɗin da abin da yake haramun. Duk idan mutum, kamar misali mutum ya sha giya, kaga ai haramun ne mutum ya sha giya ko? To haka nan mutum zai zama na ya abin nan, duk dai kafara zai. Ko kuma mutum ya, wa iyazu billahi, ko mutum ya yi zina da Ramadan, ko ya istimna'i, ko ya ci abinci, ko ya sha ruwa, to dukkaninsu zai kafara. Amma wa in kana al-ahwadu istihbaban fil ifṭari alal muharrim an yajma'a baina khisalil khafara salasa. Idan mutum ya karya azuminsa da abin da yake haram, to ba zai bar fatawa mustahabi ba da jam'i tsakanin dukkanin kashe-kashen kafaran nan. Misali, idan mutum ya karya azuminsa ta hanyar shan giya ko ta hanyar wani abu wanda yake wannan abun laifi ne, to yanzu mustahabi sai ya yi abu uku: sai ya ‘yanta baiwa, sannan sai ya yi azumi na wata 2 a jere, sannan kuma sai ya ciyar da miskinai. Menene dalilin da yasa aka yi haka? Shine ya karya azuminsa da abin da yake haramun. Idan mutum ba zai iyu, ba shi da ikon wannan kasan abubuwan guda uku na kafara, mutum ba shi da yadda zai yi ‘yanta baiwa, a saurare ni, mutum ba shi da yadda zai yi ‘yanta baiwa, an ji ɗaya, sannan ba zai iya yin azumi na wata 2 a jere ba. Kuma kamar yadda za mu karanta, idan mutum ya yi abin nan ƙarshen wata, sai kai azumci kwanukan ƙarshen wata guda uku, kai ittisalinsu da ɗaya watan, ka share shi, ka kai 33 kenan ko? To yanzu za ka iya rarrabawa, ya halatta ka rarraba. To amma a nan abin da ake magana a kansa shine idan ya zama mutum Allah ya san ba shi da ikon da zai iya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin, an gane, ba zai iya ‘yanta baiwa ba, sannan ba zai iya yin azumi na wata 2 a jere ba, sannan ba zai iya ciyar da miskinai 60 ba. To yanzu ya zai yi kenan? Me ya zama wajibi a kansa? Shikenan sai a ƙyale shi?
Ba za a ƙyale shi ba. Me ya wajibi a kansa? Abin da yake wajibi a kansa shine wajibi ne a kansa yi sadaka akan fakiri gwargwadon abin da zai iya yi. Ai dai baka isa ka ce baka da komai kuma ba, baka da ko sisi. In ba za ka iya yanta baiwa ba, ba za ka iya azumin wata 2 a jere ba, ba za ka iya ciyar da miskini 60 ba, to baka da komai. Kaga dai baka isa ka ce baka da ko sisi ba. To ko naira 20 kake da ita, to bewa talaka. Sannan kuma bayan ka yi wannan, wal ahwadu al istighfari aidan. Ka gane? Fatawa kuma ka hada da istighfari, kai ta yin istighfari, kai ta yin istighfari gwargwadon abin da ya samu, kuma istighfarin da zuciyarka da harshenka za ka yi ta yi. Ai Allah ya sani, kar ka ce to ai baka da dama. Damar Allah ya sani, kai da Allah ne. Domin wani kar ya ji an ce haka ya tunanin cewar to shikenan yanzu bari ya yi istighfari, tunda an ce in mutum ba shi da komai to ya yi abin da zai iya yi, sannan kuma ya haɗa da istighfari. Allah maɗaukacin sarki shine ya san a kowa, ya san dukkanin abin da kuma kowa yake aikatawa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Satin da ya gabata mun ɗan kammala wato ƙarashin wata aya, ana ɗan yin ƙarin bayani. Za mu fara karanta ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Sai yanayi ya bamu dole a tashi. To saboda haka, kamar yadda muka karanta cewa shi Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci ka gane sulukinsa. Idan ka gane yadda sulukin Alƙur'ani yake, wallahi malam, babu abin da ya fi karatun Alƙur'ani daɗi. Za ka ji Allah ya ɗauko abubuwa daki-daki, daki-daki, daga wannan sai wannan, daga an shiga wannan sai an fita da wannan, daga an fita daga wannan sai a shiga wannan. An fuskanta ai. Shi isa ma a wani hadisi aka ce bone ya tabbata ga mutumin da ya karanta aya ta Alƙur'ani bai yi tadabburi a kanta ba. A baya ai mun ga duk irin yadda aka yi magana tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da mala'iku, tsakanin Allah da Annabi Adamu, duk Allah ya ba mu labari ko? Sannan su kansu mala'ikun da suka yi tambayar, duk mun karanta me ya faru da su, su ma sai da aka yi musu nasu horon. An gane ko? Saboda dan me za su tambayi Allah Maɗaukakin Sarki? To duk bayan wannan Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa mana har izuwa saukowar Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah ta'ala yake faɗa, to idan kun je, shiriya za ta zo daga Ubangiji. Duk wanda ya bi wannan shiriyar, to Allah Maɗaukakin Sarki sai mana bayani cewa duk wanda ya bi wannan shiryar, to ba su da baƙin ciki kuma ba su da tsoro. To bayan wannan mun yi ƙarin bayani akan wannan, sai kuma Allah ta'ala yake cewa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirci kuma suka ƙaryata ayoyin Allah, sai Allah ta'ala ce ula'ika ashabun nari ko, waɗannan su ne ma'abota wuta, kuma hum fiha khalidun, kuma za su tabbata a cikinta. Kaga ai wannan Allah ta'ala ya maka bayani dalla dalla cewa idan ka kafirce kuma ka ƙaryata ayar Ubangiji, to a nan menene bambanci tsakanin kafirci da ƙaryata aya? Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa ai, sanurihim ayatina, da sannu za mu dinga nuna musu ayoyinmu. Har akan kanka aya ce, kai kanka idan ka kalli kanka ka san cewar ayar Allah ne. Irin yadda Allah Subhanahu wata'ala ya kyautata ka, ya tsara ka, yi maka adalci, sai ya zama baka kallon wannan abu. Rashin kallon wannan abun da rashin gode wa Ubangiji, dukkanin su ƙaryata ayoyin Ubangiji ne. To kuma siffar mutumin da yake da irin wannan, to Allah ta'ala ya faɗa cewa Ɗan wuta ne, kuma za su dawwama a cikinta, kuma ba za su fita ba. To shine sai Allah madaukakin sarki, kaga anan an yi baya, an gama da wannan ko? Wannan ayar ta zo da ƙa'ida kulliya: duk waɗanda suka kafirci kuma suka ƙaryata ayar Ubangiji, to Allah ya ce ‘'yan wuta ne kuma ba za su fita ba. To sannan kuma bayan Allah ya ajiye wannan ayar, sai kuma Allah ya shigo da wani bayani daban. An fuskanta ai? Sai Allah ya shigo da maganar Bani Isra'ila. Bani Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban. Ina so shi ma a gane wannan. Allah ya ambaci ya Bani Isra'ila, ya Bani Isra'ila, kaza kaza. To duk inda ka ji Allah ya ce Bani Isra'ila, ya kira su, ya ce ku tuna kaza, to wannan ni'imar da ya ce ku tuna ta a ta farko, ina jin dai idan muka taho daga Bakara, wannan ita ce ta farko ko? Wannan shine ya Bani Isra'ila na farko daga Bakara. To akwai ni'imar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa da Bani Isra'ila su tuna ta, wanda za mu karanta ta yanzu. An fuskanta ai? Akwai ni'imar da Allah maɗaukakin sarki yake nufi da yake cewa ya Bani Isra'ila, ya ku Bani Isra'il. Za mu ji cewa su wane ne ma Isra'il ɗin nan. Sai Allah ta'ala yake cewa ku tuna ni'imata, ya Bani Isra'ila, ya ku ‘'ya'yan Yaqub, ma'ana ya ku Bani Isra'il, ku tuna ni'imata. Udhkuru ni'imati, in ji Allah, ku tuna ni'imata. Wacce ni'ima? Allati an'amtu alaikum, wacce na ni'imta a gare ku. Ya Ubangiji, me kake nufi ko kuma me ake nufi da wannan tuna ni'imar? Tunatarwar, wannan tunatarwa me ake nufi da ita? Sai Allah ya ce idan kun tunatantu, to wa aufu bi ahdi, ku cika min alƙawarin da kuka yi mun. Sai Allah ya ce ufi bi ahdikum, ni ma sai in cika muku alƙawari, kuma a gare ni kowa zai koma, in ji Allah subhanahu wataala. Bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya ƙara cewa daga cikin abin da nake so da ku Bani Isra'ila, sai Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar da shi, shine Alƙur'ani. Ku yi imani da abin da na saukar da shi, shine Alƙur'ani, wanda shi Alƙur'anin nan musaddiqan lima ma'akum, yana gazgata abin da yake hannunku. Wato ai akwai Attaura, akwai Injila a hannunsu ko? To Alƙur'ani yana gazgata ta. Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bihi, kada ku kasance ku ne farkon waɗanda za ku kafirce wa Alƙur'ani fa. Wa iyaya fartaqun, ni za ku ji tsoro, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa da Bani Isra'il su tuna ta, su tuna wannan ni'imar. Idan muka zo Bani Isra'ila ta gaba, to ita ma ni'imar ba irin waccan ba ce, sanka sanka, nukuɗa nukuɗa Allah subhanahu wata'ala yake bin Alƙur'ani, baya sauri kuma baya gaggawa. Wacce ni'ima Allah maɗaukakin sarki wa Bani Isra'ila a nan da Allah ta'ala ke cewa ku tuna wannan ni'imar? Shine ni'ima ta nasaba da asali. Babu waɗanda suka fi Bani Isra'ila asali, saboda ‘'ya'yan annabawa ne. Allah maɗaukakin sarki ya fitar da su dukkaninsu daga tsatson annabawa. Kamar yadda muka sani cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a farkon rayuwarsa yana daga cikin mutanen da Allah ta'ala bai ba su haihuwa ba da wuri ba. Sannan kuma jarrabawa ce fa. Daman Allah ya jarraba Annabi Adamu, ya gaya mana Allah ya jarraba Annabi Adamu kuma ya cinye. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati, har zuwa ƙarshen ayar. Ina so mu bi abin nan a hankali mu gane shi. Wannan ni'imar da Allah ya ce Bani Isra'ila su tuna ta, to akan wannan ni'imar muke magana akai. An fuskanta ai? Sai muka ce mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa Bani Isra'ila, su fa a ƙa'ida ma yanda suka keto fa ba za ma a yi su ba. Ka fuskanta ai? A bisa lura da abin da zan karanta yanzu, Da ba za ma a yi su ba, ka fuskanta a yi. Sai Allah ta'ala ya samar da a yi sun saboda wasu dalilai wanda su ma dalilan zan karanta. An fuskanta ai. Saboda haka Annabi Ibrahim Allah bai bashi haihuwa ba a shekarunsa na farko. Kuma wani abu da zai baka mamaki shine, shi a karan kansa Annabi Ibrahim yana haihuwa, amma matarsa ce ba ta haihuwa, kuma ya sani. Wannan ba jarabawa ba ce? Kuma yadda ya zauna ɗin i ba shi da ɗan, kuma sannan shi ya san shi yana haihuwa, kuma matarsa ba ta haihuwa. Wannan ba jarabawa ba ce? To wanne mataki Annabi Ibrahim alaihi salam ya nuna mana cewa shi masanin Allah ne? Shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wanne mataki ya kasance? Mushkilar daga matarsa ce, ya ce kanat aƙira, wato ba ta haihuwa. Amma duk da haka Annabi Ibrahim alaihi salam sai bai ɗauki matakin komai ba, sai ya ɗauki mataki na addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana, wato yana neman zurriya saliha mumina, sai yake neman Allah ta'ala ya bashi, yake ci gaba da addu'a. An gane ai, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari a wani waje, Allah ta'ala ke gaya mana cewa wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin. Sai me? Sai fa basharnahu bi gulamin halim. Annabi Ibrahim bayan ya yi addu'a, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya masa bishara. To ita ma wannan bishara a cikinta akwai jarrabawa. A cikin wannan bisharar da Allah ya yi masa za a ba shi ɗa, kuma har ma aka fara nuna ausaf, siffar ɗan, cewa shi ɗan da za a ba shi wato wani yaro ne wanda yake mai tsananin haƙuri. Har aka ƙara bayani akan cewa shi mutum ne wanda yake mai danne fushinsa, mai danne zuciyarsa lokacin da ya fushi, sannan kuma mai yin haƙuri. Allah yake ba da siffofin ɗan da za a haifa. To amma wata jarrabawar ta gaba shi ma shi ne Annabi Ibrahim alaihi salam yanzu suna tare da matarsa fa Saratu, ba ta haihuwa. Saboda haka wannan bisharar da aka yi za a ba shi ɗa, sai aka ce to wannan ɗan kuma fa ba ita ce za ta haife shi ba, Hajara ce. Shi ma wannan ba jarrabawa ba ce? Jarrabawa ce. To a nan wasu daga cikin malamai suna yin bayani, suna kawo ruwaya wadda malaman makarantar Ahlul Bait alaihi salam sun raunana wannan ruwaya cewar ba haka take ba, cewa Saratu ita ce a karan kanta ta ce da Annabi Ibrahim, ga baiwata, wannan baiwatawa Hajara, saboda haka ka aure ta tunda ni bana haihuwa, don haka ka auri Saratu, ka auri Hajara, shikenan mu ga abin da Allah zai ko. Saboda haka shikenan sai Annabi Ibrahim sai ya auri Hajara, baiwar Saratu. To wannan ruwayar mafi inganci shine Annabi ita Hajara ba baiwar Saratu bace. Shi ma wannan a gane shi sosai, Hajara ba baiwar Saratu bace. Saboda idan ka yarda cewa Hajara babar Annabi Ismail alaihi salam baiwar Saratu ce, to yanzu kana so ka ce ita wannan Saratu ɗin fa duk waɗanda suka fito ɓangaren Yahudawa ɓangaren ‘'ya'yanta ne. Shi kuma Annabi Ismail ɓangaren Hajara, ta nan layin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito. Kaga tarihi zai rubuta kenan kakar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baiwar kakar wayannan mutanen ne ko? To saboda haka ne ake ganin wannan ruwayar ba ta da inganci. To kawai Allah subhanahu wata'ala sai ya yi wa Annabi Ibrahim bishara akan cewa Allah zai bashi Annabi Ismail, kuma mahaifiyarsa ita ce Hajara. To saboda haka sai ya zama Annabi Ibrahim alaihi salam ya auri Hajara, kuma aka samu cikin Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Kuma aka zauna aka ci gaba da zama. To da yake Allah maɗaukacin sarki shi Yana saka wa bayi salihai ne. Shi yasa a wani gurin yake cewa wa bashir sabirin. Ai kaga tarihi bai rubuta ingantacce, bai rubuta, duk da ana kawo ai har ita Saratu lokacin da ta ga an samu cikin Annabi Ismail ta ce kaza, ta ce duk akwai waɗanda suke ruwayoyin da duk ba haka suke ba. Ruwayan da suka fi inganci shine ita ma ta kwantar da hankalinta. To bayan lokaci mai yawa sai da Annabi Ibrahim ya tsufa, ita ma kuma ta tsufa. Kawai sai Allah ta'ala sai ya sake ƙaddara cewa Annabi Ibrahim har wala yau an sake bashi wani ɗan. Allah maɗaukacin sarki ya sake bashi wani ɗan, kuma an yi masa bishara daga Allah maɗaukacin sarki, Allah ya bashi. Shi kuma wannan gulaman akhar ɗin huwa Ishaqa. Shi kuma wannan Ishaqan da za a bashi daga wannan mata tasa ne, min zaujatihil ula, na daga wato matarsa ta farko ita ce za ta haifi Ishaqa, wato ita Saratu kenan. A wannan lokacin fa bayan Annabi Ibrahim ya tsufa, ita ma Saratun ta tsufa. Kaga dukkanin wayannan abubuwan Allah ta'ala fa yake gaya wa bani Isra'ila, yace ya bani Isra'ila zkuru ni'imati, ku tuna wannan ni'imar. Duk wani sharaɗi na ba za a yi ku ba ya tabbata. A wannan Saratu ba ta haihuwa, akira ce, sannan kuma ta tsufa. Sannan Annabi Ibrahim ya tsufa, tsoho baya haihuwa, sannan tsohuwa ba ta haihuwa, sannan kuma wacce ba ta haihuwa ba ta haihuwa. Duk da wannan abun fa sai Allah fa ya kaddara kuma yanzu za a yi ku. Sai ce ku tuna wannan ni'imar fa bani Isra'il. Duk wani sharaɗi na ba za ku zo duniyar nan ba ma gabaki ɗaya ma an ya haƙaƙu, ko ba haka bane? Kowanne sharaɗi guda ɗaya yana tabbatar da ba za a yi ku ba. Idan ya zama babanka tsoho ne, ko ya zama babarka tsohuwa ce, babanka tsoho ne shi kaɗai sharaɗi ne na ba za ka zo ba, ko babarka ta tsufa ta daina haihuwa, sharaɗi ne na ba za ka zo ba, ko babarka akira ce ba ta haihuwa, sharaɗi ne na ba za ka zo duniya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai Allah tare da wannan abubuwan da suka faru, kawai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa to ita ma Saratu ɗin nan za fa ta haihu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya aiko da mala'ika ya zo wa Annabi Ibrahim bushara. A wannan lokacin ana cikin gida, Saratun tana tsaye, har ma wani yanayi ya sa dariya take yi ma, tana dariya, ba fa wai dan wannan wahayin ya zo ba, irin yanayin cikin gida ai kaga wani abu zai sa ana dariya haka ko. Ana cikin wannan fabahikat fabasharnaha bi Ishaqa, kawai sai aka yi mata bishara da Annabi Ishaqa, ita ma za ta haifi Annabi Ishaqa. Ta irin abun mamaki sai aka ce ai wa min wara'i Ishaqa to Yaqubu, bayan Annabi Ishaqan ma ai za a ba ku Yaqubu. Wato Annabi Ishaqan ma sai ya haifi Annabi Yaqubu. Kaga hawa kan hawa ko, ni'ima kan ni'ima ko. To wannan ni'imar ce fa Allah yake gaya wa bani Isra. Shi yasa da Allah zai musu magana a can gaba da zamu karanta ni'imar da ya tseratar da su daga Fir'auna, sai ya ce ya bani Isra'ila ku tuna ni'imar da na yi muku lokacin da na tseratar da ku da Fir'auna, sanda kaza kaza. Zamu zo dai ayar nan gaba. Ka gani ko, bayan Ishaqan ma wa min wara'i Ishaqa sai aka ce Yaqub, da akwai Annabi Yaqub, wanda kuma shi Annabi Yaqubun nan shine wanda ya haifi Annabi Yusuf alaihi salam, kuma ya haifi Yahuza, kuma Yahuza ya haifi Yahudawa, ko ba haka bane? Ai da ana kiransu ma da ƴaƴan Yahuz, daga baya sai aka komo ma Yahudu daga Yahuza. Ka gani, annabawa, ƴaƴan annabawa, jikokin annabawa. Allah ya ce wannan abin da ne muku, ku tuna, ai sai da muka yi alkawari da ku ne. Don haka wa aufu bi ahdi, ku cika fa alkawarin nan. In kun cika alkawarin nan, ufi bi ahdikum, ni ma zan cika muku. Kuma ai a baya ma an ma ƙarin bayani, faman tabi'a hudaya menene, fala khawfun alaihim wala hum menene yahzanun. Wallahi da sai ya zama in aka bi shari'a sai ya zama ba baƙin ciki, babu tsoro. An gane ai. To a wannan lokacin da aka yi wa Saratu bishara da Annabi Ishaqa, qalat, sai ta ce ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha.
Inna hadha la shay'un ajib. Tace ya kai cona, yanzu na haihu alhali ni tsohuwa ce, kuma ga mijina ma tsoho. Ta yi ismul ishara, wannan mijin nawa tsoho ne. Kai, haƙiƙa wannan a cikin wannan abun, lalle wannan abun la shay'un ajib, akwai abun mamaki, akwai abun mamaki. Ku tuna wannan ni'imar fa, ku kanku a cikin samar da ku fa abun mamaki ne ma yasa aka samar da ku, domin da ba za a yi ku ba. Amma kuka zo, idan aka dinga karanta irin abin da Bani Isra'ila suka shuka a duniyan nan, abin zai baka mamaki. Saboda haka sai aka ce ƙalu a ta'ajabi na, sai suka ce da ita a ta'ajabi na min amrillah, ake mamaki da al'amarin Ubangiji? Rahmatullah, wato jin kan Ubangiji da albarkarsa, alaikum ahlal baiti, a gare ku ya ku ƴaƴan babban gida. Innahu hamidun majid, shi lalle Ubangiji shine abun godiya kuma shine abun, wato shine mai girma. Shi Ubangiji shine abun godiya kuma shine Ubangiji mai girma. A wannan lokaci wannan bushara ta Annabi Ishaqa da aka yi, sai aka raɗa ta bayan nan, bayan Annabi Ishaqa ma, to da sannu Annabi Ishaqa shi ma zai haifi Annabi Yaqub, wanda shi Annabi Yaqubun nan zai zama shi ma jikan Saratu ne. An fuskanta ai. To wannan yana nuna mana liɗufin Ubangiji ga bayinsa salihai. Wannan yana nuna mana liɗufin Ubangiji ga bayinsa salihai waɗanda suka yi haƙuri suka bi shiriya, suka yi haƙuri suka bi shiriya. Domin shi Annabi Ibrahim ya kasance wato yana da girman shekaru, kuma ga matarsa Aƙira, amma duk da haka sai Allah Ta'ala ya rubuta cewa zai haifu ɗa, kuma ɗa ɗin salihi. To malam yake cewa bai kamata ga mutum ya zama yana ƙin miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah a cikin dukkanin buƙatunsa ba, a cikin dukkanin buƙatunsa, domin babu wata buƙata da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya biyanta. Ko mutum baya haihuwar ma zai iya haihuwa idan yayi me? Idan yayi addu'a. Shi isa a wani lokaci a wata ayar cewa akai lokacin da aka zo aka yi wa Saratu wannan bushara din, me ta yi? Fasakkat wajahaha wa qalat ajuzun aqim. Sai da ta, saboda daɗi, sai da ta irin haka ta mari kanta. Fasakkat wajahaha shine sai ta irin ta ɗan gaurawa kanta mari, ta ɗan mari kanta haka, ta ɗan mari kanta. Da ta mari kanta sai take cewa me? Ajuzun aqim. Sai da ta mari kanta take cewa yanzu mutum biyu abu biyu su haɗan muni kuma a ce zan haihu, abu biyu su haɗu, ajuzun ta ce aqim, gani tsohuwa gani bana haihuwa, kuma sannan in zo in haihu. Sai suka ce ƙalu kazaliki ƙala rabbuki innahu huwal hakimul alim. Haka abin yake, ƙala rabbuki, kuma haka ubangijinki ne ya faɗa haka, haka Allah ya ce, haka Allah ya ce zaki haihu. Idan kin haihu ma gashi wani zaki haifa, shi ma kuma zai haifuwa ne. Shi Ubangiji innahu huwal hakimul alim, lalle Ubangiji mai hikima ne kuma mai sani ne. An fuskanta ai. To shi Annabi Yaqub alaihi salam, me yasa ake ce masa ne Isra'il? Da in dai kaji an ce yanzu kaga kenan mun gano bishiyar inda ta tafi ko? Waccan bishiyar ta tafi ɓangaren Saratu, an samu Annabi Ishaqa ko? Annabi Ishaqa ya haifi Annabi Yaqubu ko? Da sauran annabawan da suka zo. Sannan shi kuma Annabi Ismail shine ɓangaren da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya fita. To wannan ni'imar ita Allah yake gaya wa Bani Isra'ila su tuna ta. Dan uwa, idan ka lura zaka ga cewa wannan fa ba ƙaramar ni'ima bace. Ba fa ƙaramar ni'ima bace fa. Kamar kai ne a ce da an kamo babanka za a yanka shi. Da an yanka shi me an yi me? An guntule asalinka fa. Sai aka fasa, sai aka yoka. Ya kamata ka gode waccan ni'imar ko bai kamata ka gode masa ba? To me yasa aka kira shi da wato ainihin Isra'il ɗin?
Me isa aka kira Annabi Yaqubu a matsayin Isra'il? Kamar yadda ya zo cewa a cikin hadisi mai tsawo daga makarantar Ahlul Bait alaihi salam cewa dalilin da yasa aka kira Annabi Yaqubu Isra'il shine shi Annabi Isra'il, Annabi Yaqub, wato mutum ne mai yawan keɓewa ya tafi ibada, yayi hidima ga Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa, mutum ne wanda yake mai yin hidima a masallacin Aqsa, shi yasa aka kira shi da Isra'il. Yana yin hidima ƙwarai da gaske a masallacin. Yana yin hidima a wannan Baitul Maqdis din. Shine farkon wa kana awwalu man yadkhulu wa akhiru man yakhruj. Shine farkon wanda yake shiga masallacin, kuma shine ƙarshen wanda yake fita. Duk sanda ka je masallacin, to a ciki zaka tarar da shi, kuma a ciki zaka bar shi. A ciki zaka tarar da shi, kuma a ciki zaka bar shi. Haka nan idan dare ya zai kunna fitilu. Aka ce daga cikin karamar, idan kuma gari ya waye, fitila za ta kashe kanta. Yi za ta kashe kanta. Har wata rana Allah ta'ala ya taɓa aiko da wani bawa daga cikin bayansa ya zo ya kashe fitilar. Shi Annabi Isra'il ɗin yake, shi wanda aka aiko ɗin shi sunansa Isra'il. Sai bayan ya kashe wutar, Annabi Isra'il ya bi shi, to shine sai yana ta bin sa, yana ta bin shi, shine sai aka kira shi shi ma Isra'il, shine sai ake ce masa Isra'il. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu ya sake nuna mana wannan sati da wannan rana wadda muka haɗu domin ci gaba daga inda muka tsaya a cikin abin da ya shafi raya al'amuran Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na shan Ramadan, wanda yau gashi an fara nisa a cikin 10 ta biyun ma kenan. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da ta cancanci godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda aka gani, za mu ga cewa karatun yana da fuska biyu ne. Fuska ta farko, ana yin magana akan wato hukunce-hukuncen ita ibada ta azumi da muke tsaka da ita, da kuma wato fassara na ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda aka sauka a cikin wata ɗin. Saboda haka kullum abin da nake cewa shine yana da muhimmanci ya kasance mu ringa fahimtar wato haƙiƙanin abin da ake karantar da mu. Idan an duba za a ga cewa a karatun na yau ya fi mai da hankali akan abin da ya shafi wajen wajabcin godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa ni'imarsa da yawa bayinsa, wanda Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala na faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wato idan kun gode zan ƙara muku, in kuma kuka butulce to azaba ta mai raɗaɗi ce, mai tsanani ce. Saboda haka yana da gayar muhimmanci ya kasance duk lokacin da Allah ta'ala ya yi wa mutum ni'ima to ya gode. Saɓanin su Yahudawan da aka yi mana karatu yanzu a cikin al'amarin halayensu, za mu ga cewa ba sa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da ya musu. Duk da cewa za mu ga cewa Allah ta'ala ya musu ni'ima mai tarin yawa. Kamar yanzu misali a cikin wannan lamarin na al'amarin Annabi Ishaq da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim, ko mun duba mu ga Allah ta'ala ya ba Annabi Ibrahim wannan ƴaƴayen guda biyu, da Annabi Ismail wanda yake shine wato asalin Larabawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito daga tsatsansa, sannan kuma sai Annabi Ishaq wanda shine tushen su Bani Isra'il, wanda su ne 'ya'yan Yaƙub, Wanda kamar yadda Allah ta'ala a yadda karatu ya nuna mana a yanzu, za mu ga cewa an nuna yadda Allah ta'ala ya wa Yahudawa ni'ima ta hanyar samar da shi Annabi Ishaq, sannan kuma ya haifi Annabi Yaqub, sannan shi kuma Annabi Yaqub ya haifi wannan jerin ‘'ya'yayen nasa, wanda mafi yawanci daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala a Yahudawa ne. To amma mu duba inda suka fitini duniya a halin yanzu, wanda su ne suka hana duniya zaman lafiya. Amma ba abin mamaki ba ne, idan mutum yana karanta Alkur'ani mai girma zai ji irin yadda suka ringa wahal da Annabi Musa alaihi salam a cikin tarihi. Sun wahal da Annabi Musa alaihi salam. To wannan ya sanya Allah subhanahu wataala ya la'ance su, ya sanya kuma ba za su yi albarka ba. Ta yadda ya zama a yanzu in kana neman wanda ya fitini duniya, to Yahudawa ne. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana maganin su, ya tsare mu daga sharrin su, ya mai da dukkanin kaidin su kansu. Kamar yadda muke samun labari yanzu, daman kuma wani abu ne wanda yake in ma mutum ya ce wai ba za su yi wannan abun ba, kamar yana yaudarar kansa. Mun sani cewa su Jamhuriyar Islamiyya, Allah subhanahu wataala shine wato babban kariyarsu, kuma ba sa alfahari, ba sa kuma fariya. Kullum suna mai da al'amarin su ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. To a wayewar garin nan yanzu da Isra'ila da kuma a haɗin gwiwar Amerika sun ƙaddamar da hari kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amma alhamdulillahi su ma sun mai da martani mai zafi. An fahimta. Saboda haka a nan ba alfahari ya kamata mu ba. Mu dai mun sani muna da Allah subhanahu wataala, ko muna cikin wata addu'a mai tsarki wadda duk lokacin da muka buɗe baki muka roƙi Allah, muna da yaƙini Allah subhanahu wataala zai amsa mana. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya karya kadarin waɗannan miyagun bayi, ya kunyata su a duniya kafin su je lahira, dan alfarmar manzon Allah. Alhamdulillah, yanzu daga cikin irin sharhin da muke gani na daga sassa daban-daban na duniya, babu mutum ɗaya ko kuma wani sharhi guda ɗaya da yake goyon bayan abin da suka yi. Kuma alhamdulillahi su kansu Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna da goyon baya daga sassa daban-daban na duniya. Duk halin da ake ciki a duniya nan muka duba, za mu ga cewa wayannan matsiyacen mutanen Yahudawa su ne suka jefa duniya ciki. Ko lokacin da aka yi wannan ƙirƙirarriyar cutar da suke cewa corona, ai wata siyasa ce ta duniya, saboda suna so su jefa duniya a cikin wani ƙangi na tattalin arziki, wanda idan muka duba tun daga lokacin da suka jefa duniya wannan halin har yanzu, musamman ƙasashen mu wanda ba su da ci gaba, ba a warware ba. To yanzu ma suna so ne su sake jefa duniya a cikin wani ƙangin wanda kuma su suka san wanda suke irin wanda suke so su jefa ta. Shi sa ma yanzu su mujahidin na Yemen, sojojin Houthi na Yemen, su ma har sun ba da sanarwar kulle wani yanki na ruwan da yake wancan ɓangare nasu, wanda wannan babu shakka zai jefa sassa daban-daban na duniya a cikin kunci da kuma takaicin rayuwa. Saka fatan mu Allah ta'ala ya mana maganin wayannan bayi miyagu, ya kuma karya kadarinsu, ya sanya dukkanin abin da za su ya zama lalatacce don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka yana da kyau ƴan uwa mu tsananta wajen taya wannan ƙasa ƙwaya ɗaya tal, wacce ita ce ake ce mata Jamhuriyar Islamiyya a duk faɗin duniyar nan, da addu'a. Allah ta'ala ya bata kariya, musamman manya-manyan bayan Allah su Sayyid Qa'id da dukkanin mataimakansa da sojojin wato juyin juhali na wannan ƙasa. Allah ta'ala ya ba su kariya don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ƙarshe zan ɗan tunasar da mu akan abin da muka fara magana na infaƙin nan na fallar Ramadan, wanda wancan satin ranar Asabar aka fara tattarawa, ana tunanin cewa za a ci ƙarfin abin ranar Lahadi, kuma abin da ya faru ranar Lahadi ya zo ya faru. Saboda haka dan Allah, daman na san na yi magana tun ranar Alhamis akan cewa da shi wannan abin da ya shafi falalar Ramadan da kuma wannan abin da ake yi na iftar ɗin nan, gaskiya yana buƙatar taimakon ƴan uwa ta yadda zai zama ana samar da abin da akan yi amfani da shi ba cikin takura da kuma ƙunci ba. Saboda haka Allah ta'ala ya hore mana, ya ba mu ikon taimakawa don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin tahirin.